Tarihin shahararren malamin addinin Islaman nan wanda aka yi shi a nan jihar Kano, wato Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Amma kafin nan, mai sauraro, kada ka manta, a wannan tasha ta mu ta Persons TV, kai mana subscribe, comment, like da kuma share. A dukkanin wani zamani akan samu wasu mutane waɗanda Allah Ubangiji ya musu wata baiwa ta daban, walau ko a gidan sarauta ko gidan 'yan kasuwa ko gidan malamai. Sheikh Muhammad Nasir Kabara yana ɗaya daga cikin wanda Allah Ubangiji ya musu baiwa ta fannin ilimi, musamman a cikin abin da ya shafi harka ta addinin Islama. Cikakken sunan malamin Sheikh Malam Nasir Muhammad Al-Mukhtar Kabara, mashahurin malamin addini ne wanda Allah Ubangiji ya masa baiwa a fannin ilimi, wanda duniya ta san shi musamman a nan nahiyar Afirka ta Yamma. Sannan a ƙarƙashin tutarsa wadda yake halifancin Shehu Usman Dan Fodiyo, ya ɗaukaka sunan ɗariƙar Ƙadiriya a faɗin Afirka ta Yamma da duniya baki ɗaya. Sheikh Muhammad Nasir Kabara an haife shi a ranar 18 ga watan Afrilu ta shekarar 1924, kuma ya rasu a shekara ta 1996. Babban malamin addinin Islama ne kuma babban ginshiƙi a cikin ɗariƙar Ƙadiriya a nan Afirka ta Yamma da Kano da Najeriya baki ɗaya. Kuma ya jagoranci ɗariƙar Ƙadiriya musamman ta nan Afirka ta Yamma a hukumance. Ɗansa Sheikh Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara shine wanda ya gaji kujerar mahaifinsa, ya zama khalifa bayan rasuwar mahaifin nasa Sheikh Muhammad Nasir Kabara a cikin shekara ta 1996. Man Nasir Kabara ɗaya daga cikin fitattun malamai ne a nan Najeriya da Afirka ta Yamma, musamman a ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya. Salsalar Man Nasir Kabara, zuri'ar malamin ta fito ne daga garin Kabara wanda ke a ƙasar Mali ta yau. Kakansa na uku, Malam Umar, shine ya taso daga garin Kabara ta Tumbuktu da ke ƙasar Mali. Malam Umar ya fara zama a unguwar Adakawa da ke nan Kano, ƙaramar hukumar Dala, kafin ya ƙaura zuwa unguwar Kabara da ke cikin birnin Kano kusa da gidan sarki, wadda wannan unguwa har yau ake kiranta da Kabara, wanda asalin inkiyar wannan unguwa ta samo asali ne daga wannan malami da ya tau da Kabara, wanda yake kaka ga shehin malamin ɗariƙar Kadiriya, wato Sheikh Muhammad Nasir Kabara. A cikin shekara ta 1787 da Malam Umar ya shigo unguwar Kabara ta Kano, ya mayar da zauren gidansa, wadda a yau ta zama katafariyar cibiyar Kadiriya ta Afirka baki ɗaya, wanda wannan gida aka fi saninsa da sunan Darul Kadiriya, wato cibiya ta Kadiriya, kuma ya kasance guri wanda yake da daɗaɗɗiyar makarantar addinin Islama a nan jihar Kano, wanda ɗaukacin dubbannan Kadirawa suna zuwa domin yin zikirin Kadiriya, musamman ranar Juma'a, da kuma sauran harkokin addinin Islama, musamman lokacin watan Maulidi da kuma lokacin bikin Maukibi. Hakika Sheikh Muhammad Nasiru Kabara ya kasance mutum mai matuƙar son karatu tun yana ƙaramin yaro, wanda haka tasa ya zamo ɗalibi mai ƙwazo. Ya fara karatunsa tun yana ɗan ƙarami da kuma karatun Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba. Bayan kammala karatunsa na allo, sai kuma ya shiga fagen karatun littafai na fannonin addinin Islama da dama, inda ya fara da karatun littafin Badawul Amli da Murshid, wanda sanannun littafai ne wajen karantar da tauhidi. Bayan kammala waɗannan littafai, sai kuma ya ɗora da fikihu, inda ya fara da littafin Ahalari, Izziya da kuma Risala kamar yadda aka saba a masaban Malikiya. Himmarsa da ƙwazonsa da kuma hazaƙarsa wajen karatu ya sanya ya samu karɓuwa a wajen babansa, kuma wanda yake malaminsa, wato Malam na Tsugune, inda ya bashi dukkanin tallafin da ya kamace shi musamman a fagen karatu, wanda haka ta sa Shehu Nasiru Kabara ya fintinkau ga sauran 'yan uwansa ɗalibai, musamman wajen yadda yake da ƙwazo wajen riƙe karatu. Malam Nasiru Kabara ya yi fice wajen sanin fassarar karatun Alkur'ani tun yana matashi, sannan ya kasance mai kishirwan neman ilimi, wanda hakan ta sanya shi da jonewa da sauran manya-manyan makarantun birnin Kano don kamfato ilimi, musamman makarantun da ke kan gaba-gaba wajen fannin koyar da ilimi na Musulunci a nan jihar Kano. Waɗannan makarantu su ne kamar haka: sun haɗa da gidan na'ibin masallacin birni wanda ke zama a unguwar Daneji, gidan Malam Ibrahim babban alƙalin Kano wanda ke unguwar Yakasai, gidan Alhaji Mustapha Kurawa alƙalin kotun Bichi wanda yake a unguwar Kurawa, gidan Malam Abdulkarim wanda aka fi sani da Malam Sambo da ke unguwar Ciromawa, gidan Malam Inuwa babban malamin zawiya da ke unguwar Mayanka. Salon karatun Malam Nasiru ya sha bamban da na sauran 'yan uwansa ɗalibai, domin shi jajirtacce ne wajen tambaya, musamman wajen abin da ya shafi abin da bai gane ba. Hakan ta sa ya ƙara karɓuwa a gurin wajen manyan malamai sakamakon yadda yake da jajircewa.
Wajen tambaya ga abin da bai sani ba baya barinsa haka yayin da ake gabatar da karatu a makaranta. Ba kowa zai iya fayyace maka lokacin da Malam Nasir ya shiga ɗariƙar Ƙadiriya ba, sai dai ya kasance jigo a cikin ɗariƙar Ƙadiriya, musamman a nan Afirka ta Yamma, wanda ya ɗaukaka ambatan ɗariƙar Ƙadiriya a faɗin nahiyar Afirka. Hakan ta sa a cikin shekara ta 1937 mutane da dama sun yi tururuwa wajen shiga ɗariƙar Ƙadiriya a nan cikin birnin Kano. Amma da wani lokaci da ake kyautata zaton cewa Malam Nasiru ya karɓi ɗariƙar Ƙadiriya a irin waɗannan shekarun ne, amma ba kowa zai iya fayyace maka hakan ba. Amma masana tarihi mafi yawanci wanda suke danganta lokacin da Malam Nasiru ya karɓi ɗariƙar Ƙadiriya ita ce wannan shekara ta 1937. Duk da cewa manyan malaman da yake tare da su a wannan lokaci mafi yawancinsu Ƙadirawa ne, musamman wanda yake malaminsa kuma mahaifi gare shi, wato Malam na Tsugune, wanda a wannan shekara wannan babban malami Malam na Tsugune ya so Malam Nasiru ya kasance ɗaya daga cikin jigajigan dirkokin ɗariƙar Ƙadiriya. Sai dai da dama tarihi na nuna cewa lokacin Malam Nasir yana da ƙarancin shekaru, wanda mafiya yawan wannan malaman lokacin shekarunsu sun tura. Saboda biyayya da kuma sanin haƙƙin malinta na wannan lokaci, ya tawaru'u wajen janye kansa daga cikin jigajigan malaman da suka karantar da shi domin ya zama almajirinsu, kar ya shiga cikinsu ya jera da su a matsayin wanda shi ma jigo ne a cikin wannan tafiya ta malinta ko ta ɗariƙar Ƙadiriya a nan jihar Kano, wanda a wannan lokacin Malam Nasir yana da kimanin shekara 17 a duniya. A wani fannin kuma Malam Nasiru yana da wadataccen ilimin sufanci, wanda shi ma karatu ne na musamman, ba kowane malami ne ke iya karantarwa ba a fannin sufanci da kuma sanin menene ma sufancin. Tarihi ya nuna cewa cikin wata shekara da Sarkin Kano Abdullahi Bayero zai tafi aikin hajji, sai Sheikh Malam Nasir Kabara ya rubuta wasiƙa ta hannun Wali Sulaimanu zuwa ga halifan Kadiriya na wancan lokacin, Shehu Abu Alhassan As-Samman, wanda jika ne ga wanda ya kafa ɗariƙar Kadiriya Sammaniya, yana mai roƙonsa da ya yi masa izinin zamowa muƙaddamin zawiyarsa. Mamaki ya yi matuƙar kama Shehu Abu Alhassan da ganin irin waɗannan baƙon abu daga wannan malami. Saboda haka nan take ya aiko masa da kyautar riga, jabba da hula da kuma cikakkiyar takardar naɗa shi muƙamin muƙaddamin ɗariƙar Ƙadiriya Sammaniya a shekara ta 1949. Shehu Muhammad Nasir Kabara ya samu zuwa aikin hajji, inda ya samu ganawa da Halifa Shehi Hashim da Shehi Muhammad, duk daga Murtaniya. Akan hanyarsa ta dawowa gida ya biya ta ƙasar Sudan, inda ya samu ganawa da Sayyidi Shehi Muhammad Alfati, ɗan Shehi Karibullah, babban shehin Sammaniya ta Sudan, inda nan ma ya sake karɓar izinin zama muƙaddami na Sammaniya Ƙadiriya a karo na biyu. Tun kafin sannan Shehu Muhammad Nasiru Kabara ya karɓi ijazarsa ta asali a ɗariƙar Ƙadiriya Kuntiya da kuma Ahalaldar daga hannun babban malami Malam Ibrahim na Tsugune, wanda ya zamaninsa daga shekara ta 1867 zuwa ta shekara ta 1941. Shehu Muhammad Nasiru Kabara ya samu ganawa da tushen gidajen Ƙadiriya da ke garuruwan Khartoum na ƙasar Sudan da kuma Timbuktu ta ƙasar Mali da kuma asalin tushen Ƙadiriya da ke Bagadaza ta ƙasar Iraki tsakanin shekara ta 1935 zuwa 1955. Ziyararsa zuwa Bagadad a shekara ta 1953 ta ce tubalin zamowarsa kankat a harkar ɗariƙar Ƙadiriya, wanda wannan ce ta ba shi dama ta kafa masallacinsa na Ƙadiriya da dukkanin gidajen Ƙadiriya na ciki da wajen Kano da ma faɗin Najeriya sun zama a ƙarƙashinsa tun daga shekara ta 1958 har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Gudunmawar Sheikh Man Nasir Kabara ya ba da gagarumar gudunmawa wajen yaɗa ilimin addinin Musulunci, ɗariƙar Ƙadiriya. Kasancewarsa mutum mai ƙwazo wajen neman ilimi, haka kuma ya zama wajen yaɗa shi. Sheikh Man Nasir Kabara gudunmawar da ya bayar a fannin addini baki ba zai iya faɗinta ba, sakamakon abubuwa da dama da yi na sha'anin addini, musamman a nan jihar Kano da Arewa da Najeriya baki ɗaya da kuma waɗansu ƙasashe a nan nahiyar Afirka ta Yamma. Kuma shine babban jigo wajen kafa Maulidin Sidi Abdulkadir Jilani na Maukibi a Kano a cikin shekara ta 1959. Shine mutumin da ya yada zikirin Mandiri a saƙo-saƙo da lunguna na jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Shehu Nasiru Kabara ya zaga waɗansu jihohi a nan Najeriya domin buɗe masallaci da kuma cibiyoyin addini da kuma naɗa muƙaddamai na ɗariƙar Ƙadiriya. Sannan ya zama muƙaddamin ɗariƙar Ƙadiriya a Sammaniya a tsakanin shekara ta 1937 zuwa sama da ita. Sannan ya sake zama muƙaddamin Ƙadiriya a Sammaniyar Kabiriya A shekara ta 1949. Ya zama mamba na Majalisar Mashawartan Mai Martaba Sarkin Kano Abdullahi Bayero a shekara ta 1949. Ya zama ƙwararre mai ba da shawara a harkar shari'a ga kotunan Musulunci a nan Arewa a Najeriya a cikin shekara ta 1954. Ya zamo ɗaya daga cikin mutane biyu da suke gabatar da karatun tafsirin Alkur'ani ga watan azumin Ramadana fadar Mai Martaba Sarkin Kano tun daga shekarar 1954 har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Kuma har yanzu ɗansa Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara ne ke jagorantar wannan karatu. Ya zama shugaban makarantun shari'a da labirari ta shawarci a shekara ta 1958. Ya kafa babbar makarantar firamare ta Islamiyya a shekara ta 1961 a Gwale. Ya zamo mamba na Majalisar Malamai ta Kaduna a shekara ta 1963. Ma'an Nasiru Kabara ya yi rubuce-rubuce da dama na littattafan addinin Islama, wanda ake sa rai cewa littattafan Ma'an Nasiru sun wuce kimanin 300. Cikin mashahuran rubutun da Ma'an Nasiru ya na littattafan addinin Islama akwai tafsirin Alkur'ani mai girma. Ma'an Nasiru Kabara yana da 'ya'ya da yawa, mata da maza, amma kuma fitattu daga cikinsu shine kamar wanda yake halifan Kadiriya na wannan lokaci, Sheikh Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda shine halifan Kadiriya na Afirka a yanzu. Akwai irin su Sheikh Ibrahim Ma'azzam, Sheikh Nasir Kabara da kuma alƙali Malam Mustapha Sheikh Muhammad Nasir Kabara da sauransu. Allah ya karɓi rayuwar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ranar 21 ga watan Jumada Awwal na shekara ta 1417, wanda ya daidai da 4 ga watan Oktoba na shekara ta 1996. Allah ya ji kan Sheikh Muhammad Nasir Kabara, ya gafarta masa, ya kuma bashi kyakkyawan mazauni a lahira, wanda ake masa laƙabi da Sarkin Yaƙin Sheikh Usman Dan Fodiyo. Mu ma da kaɗan za mu ce Allah ya jaddada rahamarsa ga Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Kuma mai sauraro, mu ma kada ka manta wajen yi mana subscribe a wannan tasha tamu ta Fasin CV, da liking da comment da kuma share. Bisalam.